Na story time. Na ci alwashi, na ci buri. A lokacin aure na, sai ƙawayena sun ga abin da basu taɓa gani ba. Wato ba wai na sa ran za a yi wani sha'ani ko wani abu bane, ku fahimce ni. Kawai dai na sa ran iyayena za su gwangwaje su fito da ni kunya. Duk da su ba masu kuɗi bane, na sa a raina cewa za su yi duk wani abun da ya kamata su yi domin su fitar da ni kunya. Asali ma ƙawayena suna aure, kowacce na je sai in ga an yi mata abubuwa dai gashi nan irin na gani na faɗa. Don haka shi yasa ni ma na saka hakan a raina, amma menene laifina? Kawai iyayena suka tashi suka kunyatar da ni. Na fito da mijina zan yi aure, iyayena suka sa bikina kusan shekara ɗaya. Abun bai dame ni ba saboda na san kila suna so su shirya ne. Sannan ni ma ina irin sana'o'ina na cikin gida domin na taimaka, kuma ina daidai tari na irin na kayan kicin wanda 'yan mata suka saba yi. Ko da yake zan ce wanda irin 'yan mata wanda iyayensu ba su da shi ɗin nan suka saba yi. Don haka ina 'yan sana'o'ina ina tarawa. Sannan mahaifiyana ma ina tunanin tana nata tarin. Ashe ba haka ba ne, ashe kuwa su abin da suke nan suke yi daban. To ina amfanin sa aure shekara ɗaya idan har ba su cika min burina ba?
Subhanallahi, sannu.
Ba su cika min burina ba. Auren nan ya zo, sun sa shekara ɗaya, an yi ta jira, duk da 'yan uwan mijina da mijina sun yi complain akan cewa wannan lokacin da aka ja na auren nan ya yi yawa. Amma kuma da yake ina son abun, kuma ni na san iyayena ba masu shi ba ne. Sannan ko a dangi ma ina ga ɗaɗɗaya ne masu rufin asiri, don haka ban sa ran komai daga gurin dangi ba. Iyayena kawai da yayyina na san za su iya min abubuwa. Don haka ban damu ba. A nawa kila saboda suna son su yi abun ban mamaki shi yasa aka sa auren nan a haka. Aure ya zo ya rage wata 2. Ban ga ana hada-hada ko a tambaye ni ya maganan gado da kujeru, wani kala nake so ba. Duk na riga da na yi su screenshot ɗin kala-kalan gado da nake so. Amma kuma sai gashi abu ya zo, kawai sai na ga kuma an kawo mun irin gado irin na zamanin da ɗin nan. Ba wai fa na zamanin da bane cancan, amma kuma ba ɗan yayi bane. 6 by 7 aka kawo mun, amma ba ɗan yayi ba. Kujeran ma idan ka gan shi komai local. Abun ya min zafi domin gaskiya ba na yayi bane aka yi min. Ya za a yi a ce a 2024 an kawo min kayan gadon da aka yi yayin shi tun zamanin irin 2015 ɗin nan? Ai kun ga haka ba a kyauta min ba. Ga katakon ni kamar ma na hannu aka je. Tun daga nan jikina ya soma yin sanyi. A raina ji na yi kamar a fasa auren nan, domin gaskiya wannan kayan gadon ba su yi ba sam-sam. Wannan abun kunya ne sannan da abun gori. Ina dai ta kallo dai, ina kallon ikon Allah. TV ma da karo-karo aka kawo min na bango, amma shi ma ɗin ba wani babba bane. In kuka gan shi ɗan ƙarami ne wanda ma idan kana kallo ma sai a hankali. Irin yanda dai komai dai ya kasance irin ba yanda na yi tsammani ba ne. Bayan na gama cikawa ƙawayena bakin cewa za su ga abin da za a yi a aurena. Na gama cewa ƙawayena wanda suka yi aure in ce iyayensu ba su yi ƙoƙari ba ko wani abu. Sai kuma a zo a ga nawa kayan auren a haka. A gaskiya bikina saura wata ɗaya a wannan lokacin na so a fasa. Amma kuma ina son wannan mutumin da nake tare da shi wanda zan aura. Gashi mai mata ne zan aura, duk da kuwa ya kasance mai mata ina jin son shi. Sai dai kuma irin wannan abun kunyan da aka yi min. Domin ina ganin bidiyo hotunan matan shi a wayan shi idan ya ɗaura a status ɗin shi, ina gani gaskiya kayan ɗakin ta abubuwa ne na alfarma. Duk da matan shi 'yar gidan masu kuɗi ne. Shi ma ɗin da yana da rufin asiri, alhamdulillah, ba za a kira shi da talaka ba. Ni ne dai 'yar talaka wacce za a aura, wanda kuma iyayena suka riga da suka bani kunya. Duk abun ya dame ni. Gashi ina jin daɗin zan yi aure, zan rabu da talauci, ko babu komai zan samu dai in je in sha jan miya a gidan miji. Amma kuma gashi kuma ya za a yi, kunya dai an riga da an bani. Kishiya kuwa na san dole ta yi min gori. Kun san dama idan za a yi aure kishiya tana gyaran ɗakinta domin kawai ta san amarya za a kawo ta da abubuwa. To ai wannan kishiya ta a wannan lokacin ina tunanin ita ce amarya, domin gaskiya wannan kayan gadon da aka kawo min is not presentable at all. Haka dai aka samu aka yi auren nan. Duk na rame na jeme, mutane sai cewa suke a'a fargaban gidan miji ne, a'a tana tsoro saboda tana da kishiya ne, a'a mene mene. Ni na san me yake damuna a cikin raina wanda ya sa na zama haka. Ba wai kawai wani irin fargaban gidan miji ko tsoron kishiya ba ne. In kishiya ne ita a wa da zan ji tsoron ta? Aka yi auren nan bana cikin farin ciki. In kuka ga kayan kicin ɗin da mahaifiyana da yayyina mata wanda suke gidan miji suka samu suka min.
Yayata ɗaya ce kawai ta burge ni, domin duk kayan da ta kawo na yayi ne, amma kuma sauran dai sai a hankali. Sai ɗan wanda na harhaɗa. Haka aka haɗa ni aka kai ni ba tare da ina so ba, ba tare da raina ya yi farin ciki ba. Ko irin kukan rabuwa da iyayen nan ma ban yi ba, saboda a gaskiya ba a kyauta min ba. Bayan an kai ni, iyaye sun watse, kun san ana barin ƙawaye domin su tarbi miji da abokanan shi. Wallahi ba ƙaramin tsiya ƙawayena suka min ba, domin ƙawayena wanda muka yi secondary school tare da 'yan anguwa, kowa ya zo domin ya zo ya ga menene abubuwan da aka yi min wanda aka kai ni da shi, domin saboda irin yanda na gama cika baki akan maganar aurena. Na ji kunya, na yi kuka domin irin yanda suka dinga zolaya na. Ƙawata ce guda ɗaya kawai ta ce haba, su daina, wannan abun bai kamata ba. Hasali ma ai ba ni na yi wa kaina wannan kayan ba, iyayena ne suka yi min, don haka su yi ƙoƙari su daina min abin da suke min. Ba su daina ba, suka ci gaba da zolaya na, ni dai sai kuka nake. Haka abokanan ango suka zo aka sayi baki suka tafi. Mijina dai komai dai muka yi yanda ya kamata. Washe garin biki haka ƙawayena suka dinga tururuwa. Wanda na gayyace su, wanda suka san na yi aure da wanda ba su san na yi aure ba, 'yan secondary school ɗin mutum da ban ci gaba da karatuna ba, suka dinga zuwa domin su zo su ga me aka kai ni gidan miji da shi. A gaskiya na ji kunya, iyayena sun bani kunya. Ji nake kawai na tsani iyayena, wallahi ji nake kamar na daɓa wa zuciyana wuƙa domin kawai na huta da wannan abun baƙin cikin. Ina jin abun kunyan nan gaskiya yayi yawa. Duk da yanzu mijina gaskiya ya canza min gado kuma ya canza min kujeru, amma har yanzu ina jin haushin abun da iyayena suka yi min a zuciyana. Don haka 'yan mata, ku rage buri, kar kuma abin da ya faru da ni ya zo ya faru da ku nan gaba. Jama'a, kun dai ji labari akan buri, 'yan mata sai a rage buri. Ke kuma ba laifin iyayenki ba, hasali ma kin san da cewa ga irin halin da iyayenki suke ciki. Sannan ma yanzu iyayenka suka samu ko da tabarma ne aka kai ki, ai za ki gode musu tunda kin san halin da suke ciki. Balle sun yi ƙoƙari sun miki gado da kujeru, kawai ba a yi miki na yayi ba ne, don haka ai sai ki gode musu. Idan baki gode musu ba, ba za ki tsine musu ba. Sannan iyayenki sun yi ƙoƙari. Ki cire haushin da kike ji da tsanan iyayenki da kike ji akan wannan abun. Ba su suka aike ki ki je ki dinga cika wa ƙawayenki baki akan maganan aurenki ba. Don haka ki daina wannan maganan ma, ba hujja ba ne, kina ɗaukan wa kanki zunubai ne kawai. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya yin magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Sannan kar ku manta ku yi subscribing to my YouTube channel, link on my bio. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.